Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ajiya launi mai kyau santali ma'aiki.
Na iya One Family Record.
Sibgatul ala ya mai farin idanu, ajiya launi mai kyau santali ma'aiki. Sibgatul ala ya mai farin idanu, ajiya launi mai kyau santali ma'aiki. Ƙadiran gwani ya wanda ya yi mutane, ya yi saman bakwai, shi ke fito da tsirrai, ya yi yo mutum wasu gasu hankalallu, wasu taɓin taɓi, kuma shi ya ƙagi birai, yadda duka so haka za ka yo shi Allah, shi ya yo kala, ganye tsiro na firai, baituka na so zan yi wa annabi na, shugaban duka ya zarce faɗa da baki. Sibgatul ala ya mai farin idanu, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki. Rabbana ka ƙaro tsira gami da yarda kunsa annabi, me mai da ɗazi yanzu. Alihi kasa da sahabu har iyaye dan sunar su ce, addinin mu ta wanzu. Sa Abubakar, Umar da Usmanu, Ali Haidara, mun san ka tun a ɗazu. Jarumi kake angon Fatima Zara, mai dubun sani ɗan gata a gun ma'aiki.
Ya Abul Abbas Tijani radiyallah anhu sayyidi, ya shehu mai darika, shehu jiyali dan umma sannu abba, mun zamo uba mabiyin ku baya kuka. Baba Barhama ya gausu zamani yu, baba mun sani wani yayi suna kasanka. Ya Abul Futi Amadiyar waya akai ne, baba ban yo baitin da ya fi baki.
Sibgatul ala ya mai farin idanu, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Ya sharifiya yar gata jinin ayyuwa na gimbiya, ya kashi babatulowa, gunki ne na zo tallafin da kike min yanzu makin Zahara budar Rasulu na kin sani baitin da kyar nake yi ban ruwan yabo ko zan zamo kamalo in ta yin yabo rasa ta ya nake yi in ga baitukan kawai na fita ta baki.
Da sallama na zo ya sahibi na ƙarshe, dukkan mursalai rakiyanka ai suke yi. Assalamu ala ya ɗaha shugaban kulle kulluhu, kai ne farin masoyi. Assalamu ala katimin nibuwati ya mafi daraja, ƙaunar ka ni nake yi. Ɗaha sha yabo wanda duka an biya Kai ka zama gwani, kai ne ka zama sarki.
Sibgatul ala ya mai farin idanuwa, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Ɗaha mun sani kai ne ka zo a wanke, ba kalar ka ai a cikin mu mutane. Wa ya zo fafes tal wanke har da kwalli, ba kalansa shi mai kala kala ne. Shi fatal yake hakwaransa rasa jere, in yayi magana taltal wani haske yake ne. Shi mutum yake ko dai mala'ika ne, kai shuru a nan yanzu za ka zama gunki. Ɗan Adam yake amma uban Adam ne, don kwa Adamu arzikinsa ai yake ci, mai farin jiki mutum ne a zahiri shi, shagwagwarmaya mai taimakon makwabci, in ya zo waje gaishe shi ai ake yi, ya na Saudatu, ya mai yawan kawaiti, san ka ni nake ya ɗa hasayyadin nas, tasu takace, kai ne ka aiki jaki.
Sibgatul ala ya mai farin idanuwa, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Mai farin ido fesi-fesi fari tatal ne, malamai sun ce wane fari na nono, sai ɗigo na ja ya ɗirisa kan farin nan, kyau ya zarta kyau, mai taimakon dibino, sai ɗigon baki ya tafo a kan farin nan, ya biyo tibul, no similarity na tenon, kai nake yaba, kyan kyauta ya ka aunu, kyau ya zarta kyau, tafi lafiya ma'aiki.
Sibgatul ala ya mai farin idanuwa, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Mai mayalwacin girma wajen idanu ba simol ba ne, darara yake a wanke, mai ganin dare tamkar da rana ne shi, mai ganin duhu ya ɗaha ɗauka keke, dubakin duhu in har ya zo shigun shi sai ta haskaka. Haske ya haska haske, ya abin yake, haskensa ya yake ne haske sahibi, haske na jalla sarki. Sayyadul wara in har mutum ya zo shi ko ta baya ne, hango shi ai yake yi, shi gani yake gaba har da baya ai shi in ka gan shi kai, ƙaunarsa ka ji kana yi, du hali na kyau girma da martaba du ai yana da shi, ƙaunar ka mu muke yi, ɗabi'arsa ɗai in har ka ɗauka koyi kai farin jini, ɗabi'arsa du ta kirki.
Sibgatul ala ya mai farin idanuwa, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Mai idan ganin arshi gado na mulki shi ya ganta shi, ya ɗaha sayyadin nas. Mai idan ganin kursiyu ɗaha kenan kai ka ganta du. Kallo kuri na jeras, mai idan ganin fadar ilahu rabba wa ya ganta ne. Bayan ka rahmatun nas, ɗaha mun sani bayan ka babu wani ɗa wanda ya wuce sama tambayan ma'aiki.
Baitukan so sibgatil ala ya mai jiki da kwanji, rahamar ka ce ta buwayi duka halittu na sitin midu, har ma irin su kaji. Kai muke biɗa, ƙaunar ka mu muke yi, katimin nubuwati kai manna ɗauki.
Sibgatul ala ya mai farin idanu, ajalan launi mai kyau santali ma'aiki.
Masu yin yabo Nafisa da Sahura ce hadda Maryama, muka zo da baitukansu wanda yayyabo a Hamadi ne masoyi, shi ya wallafa baitinka ya abiso. Rabbu sada Shek Malam babba masoyi mai yabon gwani, kan so yake tana so inda mu muke Yobe Fatiskumun ne fi madarsatil almusulun waje na tsarki.